Baba?
Alhaji Garba.
Alhamdulillah.
Ina ban godiya.
Na gode wa Allah, kuma iyayena na gode muku. Domin ku ne kuka tarbiyyantar da ni tun ina ɗan ƙarami na. Gashi har na kai munzalin girma. Musamman wajen karatu, faɗi tashina da komai da komai kuka tsaya min, kuka jajirce. Ne karatun kuma na samu karatun, gashi har Allah ya taimake ni na samu kyakkyawan sakamako. Shi yasa nake yi muku godiya. Allah ya saka alkhairi.
Ai ba komai Garba. To ai Allah mutu ba farin ciki dai kam ni dai a iya sani na. Allah kaɗai san iya abin da ke cikin zuciya ta yanzu. Ai ni farin ciki ba abin da ce sai Allah saka ne. Ka daure. Karatun da wahalarsa da komai ka jure kuma ka samu kyakkyawan sakamako, to ake nema kuma.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah Allah.
Malam kenan. Ni ai na fi ku farin ciki domin ni farin ciki na baya misaltuwa.
Haka ne.
Domin ɗan da ka haifa ya girma kai tarbiyyantar da shi ya karatu. To ai mu ba mu da abin da za mu ce sai mu gode ma Allah kuma mu shi masa albarka.
Alhamdulillah.
Shi ke nan mu abin da za mu yi maka.
To yanzu Abubakar.
Na.
Na fi so ina cika masa sunan gaba ki ɗaya. Amma Garba kawai bai isa ba. Yanzu kai kayi naka. Naka aikin kenan kuma ka riga kayi. Ka jure kayi dauriya kuma ka samu kyakkyawan sakamako.
Alhamdulillah.
To yanzu aiki ya dawo kaina. Ni aiki na yanzu in shiga in fita duk inda zan je in nemo maka aiki yanzu. In Allah ya so ya yarda zan je nemo maka aiki.
Abba godiya nake ƙara.
A to ai to ai kai kayi naka ai.
Ni kuma zan biyo ku da addu'a.
Ci gaba da addu'a.
Ba dare ba rana zan muku addu'a.
Masha Allah.
Ubangiji Allah yi maka albarka. Allah yi maka albarka. Allah ya baka kyakkyawan sakamakon da i baka, Allah kuma ya baka aiki mai kyau.
Kwarai ƙwarai.
Allah ya baka aiki mai kyau.
Amin umma. To Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Gaskiya yau ina cikin matuƙar farin ciki.
To Allah taimaka.
Domin iyaye ku ne komai a rayuwa.
Kwarai da gaske.
Duk ɗan da ya gama da iyayensa lafiya to tabbas rayuwarsa zai samu duk abin da yake so.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya ji kan mahaifa.
Biyayyarka, biyayyar da kake mana shi ka gani gashi a sakamakonka.
Kwarai ƙwarai kuwa. Sosai sosai.
Domin duk 'ya'yan da ba sa da biyayya to fa ba za su ga daidai ba.
Gaskiya ne.
Sai can baya za su yi ladama abin da suka yi.
Kwarai ƙwarai.
Ai biyayya ba ƙaramin abu ce, mu ma mun yi biyayya ga iyayenmu.
Alshi
Saboda haka yanzu kai ka gada, mu mun yi biyayya ga iyayenmu, kai kuma ka bi mu. Da ba mu bi iyayenmu ba, kai ma ba za ka bi mu ba.
Alshi kullum.
Dan addu'a uwa manyan kan wuka ce.
Gaskiya ne.
Ba dare ba rana.
Gaskiya ne.
Dare ba rana.
Eh, wannan aiki dama zan mutu ai shi kenan kawai.
Alhamdulillah.
Kuma aiki ma sai ka zaɓa.
Alhamdulillah Abba, to Allah ƙara lafiya.
Saidiya.
Ina gida gida.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwa?
A mun gode Allah.
To madalla. Wallahi ka sa al'amarin ne wallahi ba har yanzu ba mana alba.
Wallahi.
Ba albashi ba har yanzu. To kuma abin da ya kawo dan tsaikon screen da za a yi mana.
Ai bara gurbin ma'aikatan na ai suna ɓata mutane sha'ani.
Wallahi tallahi. Eh, za a yi mana screening. To shine na ce to bari dai tunda an riga an saba, eh, na goso haka. To shine na ce tunda an saba abin da aka saba, kwano ɗaya na shinkafa, makaroni, Guda biyu ko guda uku.
Da dai sabulai dai.
Yadda aka saba dai. Yawwa.
Sai dai shinkafar babu, yanzu nan na tura kasuwa za a kama Yawwa, ba matsala.
To an jima ba sai a aika ba. Madalla.
Kuɗi sun ƙaru.
Aha.
Yawwa, ai komai ka san ya tashi yanzu.
Na sani.
Yawwa.
Dala.
Yawwa. Duk inda dala ta tashi kaya to sun tashi.
Kwarai ƙwarai.
Yawwa, sai dai haƙuri.
Kwarai kuwa.
Sai a karɓe su da halin su.
Insha Allah rabbi.
To duk da dai kaga dai akwai wancan rago balance da nake bi.
A'a, kana ana bi ina jin alert. Zaka ji alert.
To ba matsala. Ba wani abu.
Wallahi tallahi.
Ba wani abu.
Wallahi yanzu shinkafa sai a auna a kwano ɗaya, taliya guda uku ko guda biyu. Kwarai kuwa.
Kaga rashin sanin darajar mutum kenan aka hana ka, tunda in dai ka ci zaka biya.
Bashi yake bin sa niki niki gashi nan.
To akai na faro? Ai ba akai na ne faro ba.
Ya haƙuri.
Magana ran nan na zo na ansa shinkafa a wajen na kai ma tsofaffi an ci.
Ya haƙuri.
Kuma su kansu da suka ci da kukus, ni ma haka ne ta fama da shi da kukus da bantu a ciki.
Amma dai ai ba kuɗin ne ba ɗauka ba, kullum sai ce bai ji alal ba, bai ji alal ba, kullum ba ƙararrawa.
Dan a dai ya haƙuri dan
Ba ma cin zan yi ba, kamar kayanka.
Dan Allah, haba haba dan ya Rasulullahi.
Waccan arami ka zuba ta zuwa kai kuka cinye haƙuƙus ɗin kuka ci.
Mu da muke zuwa muke cin arziki me kuma ne zaka bata ne.
Kuma dan ina cin arziki sai ya ci fuska ta ci mutunci ta.
Dakata, albarkacin kaza.
Yawwa.
Ka dangare ki shan ruwan.
To abin da nake so dan Allah zan yi roƙo. Kar ka biye masa.
Ai dan kai.
Dan Allah ko rabin kwano ne ka bashi.
Ani da ke na san ciwon masu iyali. Ni na san yin masu.
Kuma da zaka ci mutunci na.
Ai albarkarsa dai zan haɗo ma.
Yawa.
Taliya uku ko?
Taliya uku.
Sabule kamar yadda aka saba haɗa ma.
Yanda aka saba eh.
To kai ma kamar yadda aka saba din za a yi?
A yi mana, ashe ka gane mutumina. Ai mun muka ansa ma sai mu kawo maka ma ka ƙara jari.
To, ga bikin zuwa babu zan ji mata.
Malam, ban gane wannan kalamin da kake ba.
To, fassara shi. Kin ga dai yanzu Garba ya gama karatunsa, ya samu sakamako mai kyau. To yanzu kuma dama in baki manta ba na gaya miki, na shi aiki ya dawo kaina. To yanzu abin da za a yi a samu Garba ya samu abin yi shine magana. Aiki. Na je na yi yawo daidai gwargwado, babu inda ban shiga ba. Wani gurin a ce ba aikin kwata-kwata. Wani gurin a ce an gama ɗaukan su. To, ala kulli halin dai na dai samu mutum ɗaya tak. Shi wani mutum ɗaya na samu ya ce ya ɗauke shi. Eh, an ɗauke shi. To kuma amma akwai ɗan kuɗi da ake nema wanda za a ba shi wani mutum. To wannan shine matsala.
To, Malam, ka zazzaga lungu-lungu, kurɗi-kurɗi, ka je abokanan arziki, ka taimaka, Malam, a samu abin da za a samu.
To ai muni ma shine kuma kin gani yanzu 50,000 tunda mu ba ma ke ba, kuma ka je neman 50,000 wurin wani ka tona cikinka. Sai ke ba ma ba in ka tona cikin misali aka ka samu biyan buƙata. Shikenan ba wani abu. To wani sai ka tona cikin ya ji me yake damun ka. Wallahi kina barin gurin. Dama in ya ce babu, in ya ƙyale ke ma haka to ya miki mutunci. Sai ka tafi sai da hannu da baki haka nan. In ban mugunta da mugu a nuna ka da baki.
Malam, haka za a daure.
To.
A je a zazzaga, Malam, a shiga riga arziki.
To.
A je wajen mutanen arziki masu taimako don Allah.
Haka ne.
Ka je.
To.
Ni ma kuma zan shiga riga arziki.
Dan baki manta ba kin ga bara kamar yanzu a wannan watan Allah ya jarabe mu ka tashi ba mu da abin da za mu ci.
Haka ne
An wake muke so mu yi mu haɗi ɗaya haka. Ko kana haɗewa kana kwalla haka muke so mu ci ko da babu mai, amma da sai ni tafi wurin yaron nan Alhaji Leko ki ga dai ga tsakanin mu da shi.
Kwarai da gaske.
Nace shi ga abin da ya kawo ni, abinci za mu ci, dan wake za mu haɗi ɗaya. Amma ya da ne yake wai gini yake. Wanda ke da kuɗin gini ka ta fara gida kuma ga wani zo ka ba ya sai abinci.
Malam, kana fita na je na ciwo bashin mai, ina jiran a samo mana na dawa da wake.
To saboda Allah ba. To za abin da za a yi. Ai ba za a yi haka ba. Zan fita abokan arziki ai mene ma ina sa da samu.
Kwarai da gaske.
Zan je gurin za a yi insha Allah.
To malam, Allah ya kiyaye.
A ta addu'a.
Allah ya kiyaye malam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka daɗe.
A barka dai. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Ka san da yake duniyar ta lalace.
Wallahi tallahi.
Dole da ka shiga gida sa sakata.
Eh, wallahi tallahi.
Idan Allah ya kawo ‘yan kokara daɗi sai ka ja ne maka jaje. Ana cewa wane kuma ya koma ido ɗaya a masallaci. Dole sai ka nutsu.
Abin da yake tafi da ni.
To.
Magana aikin nan.
Bai ka tsinke ma gindin ka ba. Ka gama samun aiki. Kowanne iri kake so, koyarwa kake so, ko kuma ma'aikatar ayyuka da gidaje ko ɓangaren harkar mai kake so?
To ni yanzu malamin makaranta nake so.
Yakwa, aji ɗaya ko aji biyu ko aji uku ko aji huɗu ko aji biyar ko shidan ƙarshen lissafi.
Aji uku dai.
Ka gama samu yaro. To mi ciniki.
Yawa. Ai shine me zan bayar.
Tsakurowa za ka yi ka 55.
A dai mu rage.
Yaro, yaro tsaya da Allah. Akwai masu 45,000 ko da bakwai a hannu. Sun ce da ni ma da an samu ga kuɗinsu a hannu, na ce ba zan ɗauka ba. Ka san ni nake ɗaukar ma'aikatan yanzu.
To yanzu kana jina?
Kawo 25, ina jin ka.
Yanzu 10,000 nake so zan bayar.
Sai ka yi.
Ina samun albashin farko na gaya maka zan zo mu karkare.
A Yaro san samu ɗinyar makaho ta nune masa a hannu.
Allah kuwa.
Wani lokaci ku yara kuna da mantuwa. Sai ka sama wa mutum aiki da ya fara ɗaukar albashi. Ya ji shi akan wata mota ta alfarma ko a wani ofis gyararre sai manta duk gwawa.
Wallahi bana manta da kai ba.
Kawo 10,000.
Yawwa. Saboda wallahi
Kafin ran da za ka zo na baka ofa za ka ci kwan 15,000.
Wannan ɗin ma yatu mata ce ta sayar da kadara ta ara mun kuɗi.
Wannan kai ka jiyo.
Yawwa, saboda so nake nema daga baya sai in nema sai in
To kawo ta.
Assalamu alaikum baba. Lafiya galau. Galau ba gajiya. Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai na je shago kuma na tara a kulle, aka ce ba ka buɗe ba.
To ikon Allah.
Nace to ai mafi sauƙi ma kawai sai in zo gida same ka.
Eh, gaskiya ne.
Ikon Allah.
Gaskiya ne.
Gidan lafiya kalau.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
Madalla, Wato buƙata ce ta kawo ni, Malam Isa.
Lafiya kalau. To.
Kamar yadda Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake mu.
So nake ka taimake ni.
Eh.
Ni ma buƙatar ta kawo ni.
Na'am.
Yaro na ne wato ya gama karatunsa.
Na'am.
Kuma yake neman aiki, kuma ma dai aiki ma dai zan ce ya samu.
Na'am.
To kuma amma ɗan abun hannu da ake nema a ba da wani abu shi ne babu a hannuna.
Gaskiya ne.
Na gidan ba zan zo in taima in zo in nema a wajenka, in Allah sa an samu sai da ma sai in ba su.
Gaskiya ne.
Yan kuɗi da ma ba wani abu ba.
Kamar nawa kake buƙata baba?
To kuɗin dai in za a samu naira 50,000 insha Allah sun isa.
50,000 baba?
Sun isa. Sun isa.
Gaskiya ba za ta samu ba. Kai ba za ta samu ba. 50,000?
Wani kwada ina ganin Allah mutu ba. To ai ni abin da dame ni malam.
Na'am.
Yaron nan.
Eh.
Takardunsa gabaki ɗaya.
Eh.
Duk abin da ake nema ya samu.
Ikon Allah.
Irinsu ma ake nema dama yanzu.
Na'am.
To isa ganin ka abin ya tafi haka a banza, tun da in ba nema ake ba kuma karatun ka ga zan kenan bai amfana masa komai ba.
Baba ai ba sai lalle ne yayi aikin gwamnati ba. Ko sai lalle yayi aikin albashi. Ya nemi wata sana'a yayi mana.
To ba komai Alhaji Isa, ba komai. Zan tafi kenan. Ba sai kuma na tsaya.
To amma baba zo ka ji.
No, yawwa.
Na ce maimakon ka riƙa zuwa, wai shin ma ina wannan mashin ɗin nan naka?
Mashin?
Eh.
Ina soro a shi.
Yana nan?
Ba hawa ko hawa ni ko hawa ba na yi.
A bisa shawara baba.
Na'am.
Me zai hana ka ɗau wannan mashin ɗin ka sayar da shi? In ya so ka bashi ya je ya biya buƙatarsa.
To.
Ina ganin haka zai fi.
To shi kenan, tunda dai ai shawara ce ka bani.
Shawara na bayar.
Zan duba, ai ba komai.
Eh.
Eh, abin da ya faru kuma inda abin zan da duba gani.
To shi kenan.
Na gode.
To madalla, a gaida mutan gida. A gaida mutan gida. Yawwa, madalla.
Ni na ima mamaki kike ba. Duk sanda zan zo gurin ki sai in tarar kin zubo uban hijabi, sai ka ce za mu ɗauka karatu. A ba ai kamata a ce wannan hijabin naki yanzu a gida kike barin sa. Sai dai in tsohuwa za ta unguwa ko na ta ɗauka ta saka. Amma ki ai kin wuce wannan. Ki abin da ya kamace ki dace da ke, in kika samu dan kwala haka sai ki dan dora, saboda kar a ce kin fita haka kurin ba sutura. Amma kika kura wanka, Allah kin ganki mamaki zaki bayar. Ki bi ni dora ki a network in wayar da ke, in nuna miki yanda ake wanka ake shiga binni.
Ban gane me kake nufi ba. Shine zaka aika a kirawo ni in zo har ƙofar gida kana gaya min irin wa'annan maganganun? Idan kai ba mai tarbiyya ba ne, to ni mai tarbiyya ce, kuma daga gidan tarbiyya na fito. Daga yau kada ka kuskura ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba za ka ga abin da zan ba.
So nake ban dora ki a network. Eh, wai ko za ki mutu a haka?
Za ki mutu da uban hijabin nan haka ma za a kai ki. A yanzu yadda gari mutane suka waye yanzu, ai wanka shine burgewa. Karfa yarinyar nan fa ta fa wannan ina fa wallahi.
Yan albashi za su yaudari wancan kaji da lamarin su yan albashi.
Sai garka mai ƙofa sai ka ce gidan prison. Yo ko gidan prison yanzu ai aka buɗe sai aka buɗe su fito yanzu. Ai yanzu gaba ɗayan sun yi waje. Ah!
Ka ne da gida.
Eh mana.
Santa zuwa.
Yawwa.
Yau ce fa ne na gani raɓa-raɓa. Allah alhamdulillah.
Allah ya tuba sun gaban lazim. Mu ma'aikata Allah na tuba sun gaban lazim mu ƙarin da gwamna yake mana ma mu ya fara har ma ya gandare mu.
Gani ne kamar lokacin albashi bai yi ba mai gida.
Kin ji ki idan fa gwamna ya shigo ofis ɗin mu idan ya tsaya yi shiru ina kallon ka sai ce na ƙara ma 20,000.
Allah ne.
A kai ta kai ne fa yanzu iya shigo ofis ɗin ma laɓiya nake yi ƙarin ya min yawa.
Gani ne wani lokaci in na ce ina son ɗan ci naman nan ko ƴar kazan nan sai a ce mun babu halin saya saboda babu.
Oh, kai. Kwantar da
Kuma yanzu gashi lokacin albashi bai yi ba gashi na ji cefane raɓa-raɓa.
albarkar ofis ce fa wannan in kin jana albarkar ofis. Tab.
Kan akuya.
Yan albashi, kaji yan albashi.
Kaza. Hey!
Kin samu da zaki ki haɗe min da naman kan da naman kaza in ji wani ɗanɗano za su bani.
Allah alhamdulillah.
Adalla albarkar ofis ba? Ki kwashi kayan jama'a ka siyar da kuɗin ka tara kuɗin ka ɗebi kuɗi ka zuba a salaf ka rufe ka kwashe kuɗin filayen gwamnati ka siyar ka zuba kuɗin aljihun ka duk albarkar ofis ne.
Gaskiya dai albarkar ofis ta yi. Idan dai haka albarkan ofis yake Ubangiji Allah ya daɗo mana.
A to
Jin daɗi haka raɓa-raɓa.
in ka ci wannan mai zuba na je nemo ruwan sanyi da lemo mai sanyi yadda muna zuba naman nan sai ka zuba ruwa.
Yawwa.
Yawa sannu baba.
Shekara nan.
Ka zo?
Eh.
Ni ne wannan.
Har sai yake. Kaga bai fi sati zuwa 3 aka yanka masa ringi.
Oh, ka masa aiki ne?
Ya, lafiyarsa kalau aka dai ringi aka yanka masa kawai.
Yanzu da ai kalau yake ko?
Ba lafiya kalau. Kawai dai tura ne da dan abin nan.
Kaga kai dai dattijo ne. Saboda ba za mu daɗe muna jayayya da kai ba. Abinda za a yi mashin nasa ₦20,000.
Yaro. Kai ma fa ka san in dai ba ne larura babu abin da yasa ina da babur kamar wannan. In ɗauko ya ce a saya yaro. Kai dai ka duba a hankali kai ciniki da gaskiya ai baki za a yi ba.
Ni kuma sai nake ganin baba, larurar ne sa na sayo mashin ɗin ₦20,000. Ai in ka duba mashin ne ya kun biya ai.
Ito amma duk da haka dai kai dai ka saya gaskiya kawai ai ba za ki ba. Ba zai gagara ba. Duba shi a hankali yaro. Kaga tayarsa ba wani duba ba ga tayarsa ba?
Na gani na duba ai. Ko ina na duba. Na gani.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi magana zama guda ɗaya. Saboda kai ai ba yaro ba ne, babban mutum ne. In muka yi magana guda ɗaya da kai yafi. Na sayi mashin ₦25,000.
25.
Yawwa.
To ba shi kenan. Na sayar maka ai ba za a fasa ba.
Yawwa. Amma ina ka san ba za a yi ciniki ba takardar mashin ba. Duk da dai kai dattijo ne ai ba wani matsala. Yana da kyau a ce akwai takardu ai.
Ya ina fa? Iko ka kuma mantuwa suna gida.
To yanzu abin da za a yi, ka san ba za a yi ciniki ba takardar mashin ba. Duk da dai kai dattijo ne.
Haka ne.
Nan da zuwa yin sallar asar sai ka dawo ka amshi kuɗi.
To kamar 4 kana nan.
Yawwa, ƙarfe 4 ba?
To
Ina nan ai nan masana'anta ta ne ai.
shi kenan zan kawo takardun.
Ko yaushe ka zo nan da ka samu. Yawwa, sai ka zo ka amshi kuɗin.
Suna shi da ake sa ma.
To ba matsala.
Kai ala sai dole kawai.
Sai ka dawo. Yawwa.
A kubura na san zaki mamakin gani na ƙofa gidanku ko?
Shikenan, na gode, ina jin ka, me ke tafe da kai?
Mai son abunka ya fi ka dabara. Sannan ina zaune a nan ne da wani abokina muna zaune sai na ga kin zo za ki wuce. To da kika zo za ki wuce ne shigarki da kamalaki da nutsuwarki sai ta burge ni. Sai na ga ya kamata in ɗauko kayina in kawo ki har gidanku domin in gabatar miki da ƙudurin da ke cikin zuciyata. To sai na nemi Igayan sunanki in nuna gidanku muka zo kuma hakan alhamdulillah gashi ma yanzu har na zo ga ni gaki. To shine dai ban san kuma yaya abin yake ba.
To shikenan, naji, nagode, ka ɗan bani lokaci.
Amma shi kansa tunanin fa ai na tafiya da zuciya ne ko? Kuma ina da yaƙinin zuciyarki ai kamar ta ma zama ta kamata yi kawai. Amma dai ba damuwa. Lokaci yayi na shigo.
Shikenan. Idan na yi lokaci zan sanar da kai.
To godiya nake.
Nagode.
Thank you.
An rabo ne mutum ya taso tun daga wani guri ya zo maka har gida.
A babai ni na sai da zan zo ni sha ma
Mu dai ba dai Allah ya dora mu bisa kansa ka ba.
Salamu alaikum.
Sarina na gajiya.
Salamu alaikum.
baka ne na gajiya.
Lafiya kalau. Na gajiya.
Ya yara kuma? To madalla.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, godiya.
To madalla.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To in ce ko lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah yau.
Ka san shi aka ce idan aka ce mutum mai kirki ne da sanin darajar jama'a, to ba ka gazawa wajen ka taimaka masa. Saboda muna haɗuwa da kai a masallaci ana sallah, kuma a hanya ka ga kiman mu, mu ga kiman ka.
Wujiya. Wujiya ƙwarai.
To sai muka samu labarin ɗanka ma taɓa ɓalɓaɓar yana neman aiki ya ƙi bai samu dama ba. To muka ce to tunda da mu da kai da kai da kaya duka mallakan waya ne, bari mu taso da kanmu mu zo mu same ka.
Gaskiya ne.
Eh, kaga wannan bawan Allah?
Na'am.
To sa ba inda ba ne zai nema ma aiki ba a faɗin ƙasar nan. Kowace ma'aikata da ka sani, kowane ministry yana da alfarma.
Kware ku.
Wani abu ya mun daɗi. Kullum fa na bar gidan nan fa. Ni ma ba da ko ina inda nake zuwa, kawai sai neman inda yaran nan zai samu tsugunin sa. A ce dai ga shi ya samu abin yi. Ko ina na je ba a samu. Allah ne ma dai kiyaye da kun zo kun tar da cewa na ma samu wani. Ko na samu wani bawan Allah. Shi ma ya ce in kawo masa 30,000. Alƙawari ya mun.
Karka yadda kar ka yadda inda fara ne.
Ɗan damfara ne, ɗan damfara ne, ɗan damfara ne.
Akwai wanda suna nan suna yawo a cikin al'umma suna karɓar kuɗin mutane ko za su ba su aiki, ƙarya suke yi.
Ƙarya ne.
Mu wanda muka san ma'aikata tun 1977 nake zaune nake tantance ma'aikata waɗanda suke kaga ofis ɗin da ake biyan shugaban ƙasa albashi.
To.
Ni wanda yake albashi aiki ni kai shi.
Ƙwarai ko.
To.
Yau yanzu abin da za a kawo 50 za a samu yaron aiki.
Ashe Allah ya kiyaye ni. Kuma Alhaji kuma. Amsa ai ta yawa Alhaji, fansho fa na gaya maka. Fansho fa nake karɓa.
Ai
A ai ba wai kuɗin na kalla ba.
kai ɗin ya duba ƙimarka.
Kai yanzu ai kima ka na duba.
Allah sarki.
Yaron aka taimaka masa abin da zai samu zai taimaka maka.
Gaskiya ne.
Duk lalin namu ne gaba ɗaya.
Wai ko yaron nan Hamisu su a yayi yana da falali ko?
Ah, ina duk yanzu ba ganin wannan ɗan kyallin akan 1,000 a shi ke yin sa ai.
Ina gani eh. Alhaba, haba, ni kwanaki ina ta ɗaga mai hannu security ban gaji ne suke.
Ha?
Ba su san ta ƙwarin ɗan maganar ka aka sama masa aiki ba.
Allah sarki. Allah sarki. Dan gidan magajiya kuwa ina tambaran nan na yan sanda na nan.
Eh, eh, in ka san ai da shawo ne da mikiya ne ko?
To shi ke yanzu shi ke yanzu eh shi ke yanzu ai.
Eh, da doki. Eh, iko Allah, ci gaba.
A'a, yo ai ba wai 50 ba. Abin da za a yi, a taimaka min in je in kawo ₦20,000.
Ba komai. Ba komai.
Yawwa, alhamdulillah.
To ka ji ko?
Ayyukan mani suna da yawa.
Iko Allah.
Yanzu in ka bayar da wannan 20 din ina shiga office zan buga masa stamp.
Eh, ya. To, Allah ya muku albarka.
Ka gaya masa ma ya fara aikin.
Ya maganar yaron nan da ka sama masa da falali.
Ina gadan nan.
Da zuwa.
Yawa ina.
Baby, wai haka kuke fama da ƙofar nan ne?
Wallahi.
Ina ga daga yau zuwa gobe ya kamata a canza muku ita. Ni kin san ba na son wani abu da zai rinka sa ki rinka wahala irin wannan ƙofa ce sai kin daga sai kin waye. Ai ba na so. Insha Allah za a canza miki. Ke ni fa baki jin miki ta mahaukaci. Sannan akwai albishir da nake so in dora miki a matakin soyayyar mu.
To.
Duk abin da kika sani na rayuwa daga kan handset. Ke in wasu ma kike so a yi wa albashin banda ba gwamnati ba ce ni ki sanar da ni.
Allah.
Sannan Allah ai duk matsalar kin ta taso. Siyan shadda, galila, gizna, atamfa, ɗan kunne, ɗan kwali, takalmi, awarwaro, agogo, zobe, duk na ɗauki miki.
Kai. Kai, amma na ji daɗi fa.
Ki kira ni a waya kawai.
Kai, irin ku ake so ai.
In kika kira ni to za ki iya asarar kuɗi. Ni kuma kwata-kwata ba na son wani abu da zai sa a ce ke ɗinan da kanki kin wani ɓamɓari kanki da kanki kuɗi ko wani abu.
Kai.
Kin na ɗau nauyi.
Don haka ki kwantar da hankalinki, ki san kin samu hamshaki shahararre kokake namijin da zai riƙe ki hannu biyu. Allah wallahi. A ni what motar wacce kuka fito da ita? A da Range Rover da Ford da 4MATIC. Ni ba ni da ajandar hawansa a satin nan. Anaconda za ka ɗauko min kuma a kai ta a wanke a safa mata foni. Yau ina da meeting da su Honorable Nasu La Ahmad. Sai zan yi meeting yau. Sai na zo yanzu nan zan zo ma. Ina nan ina wajen sanyin ruhi na ne. Eh, Allah sarki. Eh, ba damuwa. Yanzu baby, zan zo zan koma.
Okay to.
Zuwa later on za ki iya gani na kawai.
To ba damuwa baby, na gode.
Yawwa, Yawwa, baby.
Bye bye.
Thank you, baby. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. I'm using this very much, baby.
Me na ga kin haɗa rai? Na baro duk abubuwan da nake a ofis na zo don ki faranta mu, kuma na zo na tarar kin haɗa rai. Da me zan ji?
Ba kai ba ne ka sa ni jiya na soya chips ka ƙi zuwa?
Yo, shorts. Ai ni ban ji daɗi ba. Ai kamar kin san abin da nake so kina a rayuwa na, ina son in samu chips. Allah, in na samu chips na ɗora da ruwan roba. Haba, a ofis sai dai sign, sign, sign.
To shikenan, yanzu dai komai ya riga ya wuce.
Yawwa, haba baby nice. Baby nice.
To shikenan dai. Dama ina so in ce maka wayata ta tsufa, ta zama old model.
To, Hafsat, kin riga ni ne. Ni kaina jiya sai da ne nazarin nan saboda na ga wayanki tsohuwar model ce. In Allah ya so da zan je in siyo wasu wayoyi, zan kawo miki ki zaɓa. Sai wanda kika zaɓa a ciki kawai. Touch ina gaya miki saboda mu rinka haɗuwa da ke a online. Allah, ki rinka min liking da comment. Yawwa, ai yanzu abin da ake yi kenan. Ko ba haka ba?
Shikenan dai, na gode tun kafin ka kawo.
Duk da dai iyaye suna ta sanarwa fa ‘ya'yansu akan irin chatting ɗin nan, suna can suna bacci, nan ko yarinya ita ta zo ta raba ido, idon ta bikyar tana ta chatting, a zo a sauke su daga tarbiyyar da suka ba su. Kuma malamai ne suke ta wannan sanarwar, kuma suna da gaskiya. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah, wannan ma mu ma na dan wani gajeren lokaci ne. Idan Allah ya sa mun aure, duk watsi za mu yi da wannan abin. Sai dai kin san shi irin harkar network ɗin zaka iya yaɗa kai ma abin da ya shafi addini, ka ba da fatawa, gudunmuwa.
Sosai.
Sai ka iya rubuta yaya matan manzo sallallahu alaihi wasallam nawa ne, ‘ya'yansa nawa ne.
Sosai.
Eh, annabi da ya hijira daga Maka ina ya sauka? Kin ga Madina. Eh, to kin ga na an ba da fatawa. To baby, kar ki ji komai, sai na kawo miki.
Shikenan.
Ina nan ina miki ƙoƙarin ma buɗe miki account.
To na fara godiya.
Eh, a First Bank, Oceanic Bank, Zenith Bank, ina ga miki OK Bank, Allah Skye Bank, Allah Lafus Bank, duk sai na
Abin da ya sa nake bana fita wajen aiki da wuri, uwar gida ki rinka gane wani abu. Su na sama da mu ba sa fitowa wajen aiki da wuri. Mu kuma da muke na ƙasa da su, mu ma muna koyi da na sama da mu. Su kuma 'yan ƙasa da mu 'yan cakwai-cakwai, su ma ba za su fito ba sai mun fita.
Wannan gaskiya ne, haka ne.
Ai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan sun fito da wuri, misali ɗauki headmaster ya fito da wuri, kai ma malami za ka fito da wuri, kai ma ɗalibi sai ka fito da wuri, shi ma monitor sai ya fito da wuri, shi ma assistant monitor sai ya fito da wuri. Amma kai headmaster ka makale, shi ma malami sai inoki, ɗalibi da ya zo ya leƙa sai duku ki shiga. Wannan shine. Kin san na yi sabo da sa hula, yadda kika san ɗan ɗinya haka nake. Wata rana, ranar Litinin, na tashi daga gidanmu na ce zan je in gaida kakata. Dama ina zuwa ina gaida ta duk sati. Ina zuwa sai kakata ƙarfe 9 na je na safe. Ta ce, "To ka zo lafiya?" Na ce, "Lafiya." "Ya mutan gida?" Na ce, "Lafiya lau." Ta ganni da wata jaddara sai reto take yi kamar za ta faɗo, ba ta faɗo ba. A zahar te ne alwala ne sallah. Ne ruku'u ne sujjada raka huɗu, ta ga hular nan ko reto ba ta yi. Ta ce, "Ah, wannan yaro wanne sabo ita tagiya." La'asar ta zo na yi sallah ta na idar. Haka magariba ne na idar. Sallar isha'i ina idarwa sai ta yi min shimfiɗa zaure, na ce a nan zan kwana kaka. Ta ce, "To Allah maka albarka jika na." Na zauna ina gyangyaɗi haka akan kujera, in na lu na rereta na mai bacci, sai ta ga hular nan ta yi gaba ta dawo kai. Ta ce, "Wannan yaro wannan irin sabo ita tagiya." Can da na lu Sai na ji kamar rijiya zan waɗa na wuf, sai na janyo tagiya ta, sai na danna ta dam, sai ta zama ta ce wannan yaro wani irin sabo kai da sa hula.
Anya mai gida.
Kai Cire hulan nan ka huta, ba sai na rantsa.
Lafiya kubura kenan. Tunda kika fito ban ji kin ce mun komai ba, kin yi shiru, kin zuba min ido kina kallo na, kuma ni ma ina kallon ki.
To ka san ai tunda na fito kai ma ka san ka samu karɓuwa ko?
Da zakar da zakar yadda ya hata dai haka nake son in ji. To na ji daɗi, kuma sai dai mu addu'ar Allah ya zaunar da mu kalau.
To amma ka sana cewar a baya na yi soyayya ban ji da daɗi ba, kuma an yarda ni kai ya kasance cewa na baka zuciyata, amma ka zo ka min abin da baya aka yi min. Kaga ba zan ji daɗi ba.
Ki kwantar da hankalinki. Ita soyayya kamar fashin fuɗa ce. Wata kirke inda kika taka guri kika taka mai santsi, kuma gefe kika taka kika faɗi aka janye shimfiɗar. To in Allah ya yarda wannan shimfiɗar tsakiya kika hau. Ni na bambanta da sauran mazajen da suke roshin akan mata, ni daban ne.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Ba in cika wani alkawari nan na wasu kaya da ake aka. Hello? A maganar kayan da aka taho da su. Sun is Lagos. Haɓa dan Allah. Kai fa muka yi magana fa da kai fa akan fa jiya fa kayan nan fa jiya fa aka ce sun hauro ruwa fa sun tsallako Lagos. Yau zaman me suka yi a Lagos? Baby. Je ki ciki zan wani. Zan sai an jima zan. Gani nan zan zo. Haɓa ya za ku wannan dina. Ka a wannan ɗin kayan nan za a yi.
Na baka hoto ka kai mata in ba ka ce min komai ba.
Na kai ka samu karbuwa. Kuma ta matsa min in zo da kai.
Ya kuwa.
Na ce to dama dai babban matsalar ka ya zama na cewa ka samu karbuwa a wajenta.
Wannan gaskiya ne.
Eh, amma alaikum salam. Wala Ibrahim, barka zuwa. An zo lafiya. Ya aiki.
Lafiya lau.
To madalla.
Ya girma da
Alhamdulillah. Barka zuwa.
Kwana biyu kuma ba gani ba.
Wallahi a eh.
Eh, ka san shi dan adam gaggawa gare shi.
Gaskiya ne.
Kuma ma ba ma gaggawa ba. Shi yaro ne yake yawan mun magana, nace to ka dai dan saurara tukuna.
Allah sarki.
Eh, nake ta garin zo dama saboda batun takarda.
Ai ka riga mu ne a zahiri, mu mun riga ka a baɗini.
Wannan gaskiya.
Eh, saboda a zuciyata yanzu nan muke magana da abokin aiki na akan magana takardun ɗan kan maganar mahaifin Nura ne ai.
Wannan Au, mahaifin Nura ne?
Eh.
Nura Dini ko?
Nura Dini.
Ai yanzu nan muke magana. Ka san ni ne nake sama da su, ni ne coordinator na babbar wannan ɓangaren.
Shi ke gaba da mu ai.
Eh, ni ne nake sama da su. Yaro ɗanka ya gama samun aiki. Domin na riga na ɗauki fayil ɗinsa mai kudunguri na ɗura shi akan teburin firinsifal. Ƙarasa masa bayani.
Sa'annan kuma abin da ya sa ma kaga ban zo gida ba, to principal ɗin namu ne ya tafi Abuja Samina.
Wannan gaskiya.
Eh, taron ƙara wa juna sani. To ya gaya mana kuma zai dawo ranar Asabar, kaga in ya dawo Asabar, Lahadi, Litini. Insha Allah yana ofis. To ranar Litini ko da yardan Allah zai sa hannu.
In Allah yadda.
In Allah ya yarda.
Ko bai sa ba zan ce dole ya saka.
Ai ka isa da shi.
Ah, baba zan ƙara wa daɓan kama kuba dan ya kwari. Idan Allah ya taimake mu principal ya dawo daga Samuna. Suna da daga Samuna zan ce to principal sa hannu. Idan ya sa hannu ranar Litinin, ranar Talata, Laraba da yamma, Alhamis da safe za a biya albashi, ɗanka shine zai fara ɗaukar albashi.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara ka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ka.
Ka san principal bana nan bai ya iya komai.
Abin da za a yi. Ai ni abin da zan yi ƙarfe 8 a can za ta yi mun sai je karɓa.
A'a, ai baba duk abin da zai wahal da tsoho, ma'ana dattijo, mu ba san sa muke ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ka daraja furfura ko da na kafiri ne.
Wannan gaskiya ne.
Maimakon a ce ka je gwanda ka zaka fuskata daga Eh, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne, wannan Wannan gaskiya ne.
To ni da ma abin da ya firgita ni. Jiya da na kwanta bacci ne mafarki na faɗa kan fa. To ka san ɗan adam tunanin ne yake masa yawa. Nake kawai ta gane zan juya a takarda.
Ai baka sani ba. Ka san kafin na fara aiki a ɓangaren harkar ilimi, na ɗan taɓa karatun kolantaka da dama, kuma ɓangaren istihara ma na je nan har wannan Juma Ɗanladi na je karatun wannan ɓangare.
Allahu akbar.
Fasarar mafarkinka baba, ka ganka ka faɗa kan fa. Kuɗi ne zunzurutu da yaro zai.
Alhamdulillah. Allah ƙara haske.
Za a baje sa a tsakar gida ya ta kirgawa ya ta kirgawa. Sai kaga kuɗin kaman kan fa. Ai kuɗi ne, shaida ne. Wannan
Amin amin. Amin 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 amin. Insha Allah har gida. Kana jin kwankwasawa ne.
Ye? A na fa gaya maka fa. Kan an kawo kayan nan Ɗaya sitan na farko a nan za a sauke, kar a kai wancan sto ɗin. Ai wancan sto ɗin kayan rose ne da me na mata haka a ciki. Eh. Ah, no, no, no. Ka kai mun haka. Na ga na ka san yadda muka da kwastan a hanya ne? Harkar nan fa saboda an ce cin hancin nan da rashawa an janye, yanzu sai dai ai sabgogin duk abubuwan sun koma sai ka bi hanya mai kyau. Shi yasa kayan nan shigo da su na kashe kuɗi ya fi miliyan 10. Muka zauna da shi shugaban kwastan ɗin, ice ai su ni sun bani lamba ɗaya a wajen shigo da kaya saboda na fi kowa gaskiya wajen shigo da kaya. Haka ne. To a ba les les ne aka kawo ba? To a nan za a aje su. A nan. Eh. Maganar masu siye? A ai masu siye duk ni ba siyan pieces ɗin nan, a ni saboda na fi son rinka samun al'umma sauƙi, ka siyarwa da diloli su sa je su siyar. Mun siya pieces din ma za mu dan fi samun kuɗi dai, amma ka siyar da dunkulensa. A kar fasa mun kaya, kar a yi mun pieces. To shikenan, ba damuwa. Eh, an jima zan zo insha Allah. Zan zo. Baby, ba mu gaisa ba ko?
Ai kuwa.
Ai sai haƙuri, kin san abin ne jama'a, harkar kasuwa ce, in banda ma in na zo gurin kin kika kula wani lokaci sai in kashe wayar. Saboda sha'ani na kasuwanci, kin san mutane jama'a da yawa.
Haka ne.
Eh wallahi, to shine dai. Lafiya kika kira ni irin wannan kira na gaggawa haka?
Dama ƙawata ce za ta yi aure. Shine na ce bari in sanar maka kuɗin anko.
Yes? Ai Allah sarki baby. Ai karki damu. A atamfa ce ko lace ko shadda ko galila?
A'a, les Les ne.
To kina da kyallensa? Saboda so nake a wato in je store in duba wanda ya dace da ke baby, sai in kawo miki. Ina ga zai ɗan fi sauƙi ko?
A'a, kuɗin dai za ka bani don gidan ake badawa a sayo.
Kuɗi nawa ne ma kuɗin kika ce?
5,000.
To amma matsalar yanzu kin san na taho da mota ta na ɗan bata daga baya saboda yanayi na hanyar taku, ni ban fiye son shigowa da mota ba, kuma daloli ne a ciki, kin ga ba za a fito da dala waje mutane su gani ba. Amma na so ki bani kyallen domin in ɗauko miki ainihin original ɗin in kawo miki.
Ai sai kala ake so.
To shikenan, ba damuwa. Now baby, kar ki damu. Zuwa anjima insha Allah zan kawo miki saboda zan je banki zan yi transfer dala. Kin san yanzu fa ita dala ba fa kuɗi mai darajarta. In kika cire pound na Ingila sai ita. Saboda kin san ni kai na so nake ran da Allah ya kawo maganar bikin nan namu ta kankama aka yi auren nan. In na ɗauke ki tashin farko mu tafi Switzerland, mu je mu ɗan yi wata 4 ko 6 a can, sai mu da Libya. Ai kai ni ma zai kai mu Libya. Sai mu tafi Dubai, sai mu kamar wata 4 a can, kin ga wata 10, sai mu tafi Saudi Arabia, sai mu shekara ɗaya sai mu dawo.
Haka kuwa.
Eh, haka ne. Yanzu ba damuwa, ki shiga ciki, an jima insha Allah zan dawo sai a yi magana.
To shikenan, sai an jima. An ba damuwa, zan shiga ciki. To sai an jima.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Alhamdulillah. Bismillah, zauna. Yawwa, sannu. Yawwa.
Barka da aiki.
Sannu zuwa baba.
Yallaɓai. Wato abin da ya kawo ni, yallaɓai. Na zo na kan maganar yaro na wanda yake neman aiki. Tun da ya gama karatunsa bai samu abin yi ba. To kuma dama aka ce dama kai ne mutum na ƙarshe da za ka sa masa hannu a fara ma biyansa albashi.
A'a. Wani irin ɗaukan aiki?
Wato malam kuma da shi da Sa'idu su suka sami suka ce da ni in dai na biya 20,000 na ba su kuma 20,000, suka ce ma ƙara 10. Sun ce in dai an biya ni kawai an gama ɗaukan aiki. Kuma an ce kai da dama mutum ƙarshe da in ka samu kawai da an fara ba shi albashinsa.
A'a. Ni a nan ban san wata takarda da zan sa hannu a ɗauki mutum aiki ba. Domin mu a wannan ma'aikata tamu ba mu da wani tsari ma na ɗaukan ma'aikata a yanzu.
Saboda haka abu mafi a'ala a nan shine ka je gurin su can, ka je ka karɓi kuɗinka. Kwarai da gaske. Kuma baba, da wannan kuɗin da ka bayar, ai idan mutum ya karatu ba dole sai mutum ya dogara cewa ya yi aiki ba. Wannan kuɗin da a ce sana'a ka bashi ya yi, wataƙila da yanzu Allah ya yi wa abun albarka, shi ma ya zama mai dogaro da kansa. Ban ga dalilin da mutum in ya yi karatu ya ce wai dole sai ya yi aikin albashi ba. Me ake nema ne? Rufin asiri ne ko? To rufin asiri yana cikin sana'a in har kai da cewa za ta taimake ka, ka bata gaskiya. Ni ina ganin abin da ya kamata a yi kenan, baba.
Za su cuci wancan, kaji taken su yan albashi. Za su yaudari wancan, kaji bakin halayen yan albashi. Kaji yan albashi.
Wannan cin amana ne tsagoro. Wannan cin amanar ƙasa ne. Ta yaya za ku riƙa kewayawa kuna karɓa kuɗaɗen mutane da zuma za ku sama masa aiki a gurin nan? Wa ya sa ku? Kuma hanyoyin da muke bi don ɗaukar ma'aikata kenan? Wannan cin amana ne.
Ranka ya daɗe. Ai ya kamata a duba ƙwarewar mu a makarantar nan ko kuwa ilimi da muke samar wa yara nagartacce. Kuma duk abin da ake wani lokaci yarfa ne kawai ake kawo sukar.
Akwai yaron da ya zo ya zauna a kujerar nan yake magana akan cewa ka karɓe masa kuɗi don ka sama masa aiki, ashe ba kai kaɗai ba ne, ashe kuna da yawa.
Yarfa ne dan ganwata ne.
Ina nan, ina nan wallahi.
To gaskiyar lamari mu ba za mu yarda da wannan ba, domin ba zai yiwu a ce ku zo ku ɓata mana makarantar nan ba, kuna zaga kuna zuwa kuna damfarar mutane. Wannan ai zamba cikin aminci ne.
A gabana suka yi. A gabana suka yi wallahi.
To saboda haka a hukumar wannan makaranta a jiya mun zauna mun shafa tsawon awa 3 muna tattaunawa akan matsaloli da suka addabi wannan makaranta, ciki har da naku matsalolin. Saboda haka gaba ɗaya mun yanke hukuncin sallamar ku daga aiki. Saboda haka ba fansho ba kuma garatuti.
Ayya, to ku kun ji an kore ku.
Kaga.
Kun ji ku an kore ku.
An kore mu gaba ɗaya ko ɗaya ɗaya ba ɗaya?
Gaba ɗayan ku an kore ku, an sallame ku daga aiki tunda ɓata mana suna za kai ma gata kai ma gata ka.
Ku an kore ku an kore ku je ku je ku je. Eh?
Dan haka ku tafi, ba ma buƙatar ɓata ga irin ku.
To yanzu dai
Har kullum hukumomi suna yaƙi da cin hanci da rashawa, ko kuma ko da yaushe kuna yaɗa cin hanci da rashawa.
An kore mu. To ai daɗinta kenan. Ai ba lalai sai lalai aikin gwamnati za ka yi ka ci abinci ba ko?
A'a, kaga kar kai wannan magana.
Ba sai lalai aikin albashi ba.
Babu fansho babu garatiti yan albashi, yan albashi, yan albashi.
Babu wata afuwa, sakamakon abin da kuka aikata gashi nan a jikin takarda.
Ai
Yalla bai, a duba ƙwarewar mu da makarantar nan.
An sallame ku.
Ka san ɗaliban nan fa mu muka san sirrin koyarwar yaran nan.
To yanzu shikenan, saboda ƙwarewar ku sai mu zauna ku riƙa ɓata mana suna. Don haka an kore ku, ba fansho ba garanti.
To ku ji abin da ya faru. Ashe abin baƙin ciki, abin takaici, duk wani abu da aka yi kamar da gaya muku, ashe azzalumai ne macuta 'yan damfara na game da su. Duk wani wahala fa da na yi, haka ta tsaya.
Malam, duk wannan faɗi tashin da aka yi na rancen ba a samu ba, na kyautar ba a samu ba. Malam, sai da ka ɗauki babur ɗinka ka siyar, aka haɗa aka ganganta, aka je aka kai.
To kin gani.
Baba, gaskiya ba zai yiwu ba.
Na?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Sai na ɗau mataki, ka gaya min su waye ka ba kuɗin nan, na je na karɓo mana haƙƙinmu.
A a Garba. Kai dai yanzu abin da za ka yi, ba dai naka cuta ba, kuɗi na ne ko? To kai haƙuri Garba. Ai ni a irin wannan ba na tashin hankali.
Na je na karɓo.
Ka yi haƙuri, tunda babanka ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, babu komi.
Kai dai ka bari.
Allah zai mana sakamako na alheri.
Insha Allah.
Allah ya sa wannan jarraba ce daga Allah ta same mu.
Amin amin.
Kuma Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya saka mana.
Ai mutum ya cuce ka yau, ƙwayar zarra ya cuce ka. Kai kwanciyar ka dama kai lafiya kai baccin ka. Kai ne sama da shi. Yauwa kai dai a rayuwa kar ka yi ce haƙƙin wani ka riƙe ko kuma ka cuci wani. Amma ka cuta shi kenan kawai ka ƙyale kawai. A duniya ba ma sai a lahira ba. Sai yauwa sai mutum ya fara ganin abin da ya yi. In dai cuta ce ba kuma kai haƙuri gaji Garba ba komai. Kai ma ka gaje ne wajen haƙuri. Ka yi haƙuri ba komai. Eh.
To shikenan baba, tunda ka ce ayi haƙuri, a bar su da Allah.
Yauwa. Yauwa. To shi kenan ku.
Tabbas Allah baya zalunci kuma baya son mai zalunci kuma baya yafa haƙƙin wani.
Yauwa. To shi kenan ku, shi kenan. Gaskiya ne.
Tunda suka yi haka za su gani a kansu domin ai ba yafewa muka yi ba.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya dai ba su kyauta ba.
Ba komai Garba. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Za su yaudari wancan, kaji da lamarin su yan albashi.
Allah sa ka gaje ni. Haƙuri ka riƙe zuciyarka. In an maka abu kaka ce sai ka rama.
Za su cuci wancan, kaji taken su yan albashi.
Kai da kai haƙuri.
Za su yaudari wancan.
Mai gida, wai shin yau ba za ka aiki ba ne?
Baka ga rana ta yi ba?
Eh, ai lifi nake yi.
Nufi kaman yaya?
Hutu nake, na fara hutu.
Ba kwanan nan ka koma ofis ba?
A'a, gwamna ne ya ce mu kuma zuwa min huta. Kin san babban ma'aikaci. Shi gwamna yana ina lura da kai ai shiru zira maka ido da ya ga kana furin makaiwa da kawo aiki sai ce kai je ka huta. Je ka ƙara hutawa. To haka yi mun.
Ya za ka yi da albarkar ofis?
Albarkar ofis kuma da Allah to kana gida ma zuwa za ta yi.
Albarkar?
Ka yarda cewa albarkar ofis to za ta zo har gida ta same ka. Kan faɗa can.
Wa alaikum salam. A'a Hafsat.
Na gajiya.
Lafiya kalau wallahi.
Ya ofis?
Alhamdulillah.
Ina ta kiran wayanka gabaki ɗaya a kashe.
To ran nan ne na sa a caji a ofis, na sa wayar a caji. To sai na aiki masinja na ya je ya siyo min ruwa mai sanyi. Saboda mun dan samu matsala kwana biyu ba wuta, kuma janareton mu ya dan lalace. To shi kuma sai ya tashi ya tafi nasa sabgar. Ni kuma na fita na je in duba reserve ɗin mota na in gani ina da mai, in babu in tashi direba na ya je ya ƙaro min, ko da gidan man nan na AA Rano ne ko Azamin ko gidan man nan na Hajiya Mariya. To wai kuma fitar da zan yi, ashe shi kuma ɓarawo har ya shiga ya zara waya. Gaba ɗayan harkoki sun tsaya min cak. Billahi lazi ji na nake dai bani da ma wani confidence. Amma karki damu. Ai nan da nan ma na riga na ba da odan a tafo min da su daga Dubai. Guda biyu ma za a kawo mana. Eh, da ni da ke, saboda su zama original. Nawa 8 sim ne, wato mai layi takwas. Kin ga ai layukanmu na Najeriya ai ba su kai takwas ba. To kin ga da extra. Ke ma naki layi takwas. Saboda in case in ba wannan network din, ga wannan network din.
To shikenan, tunda kana da abubuwa da yawa bari in baka tawa.
Zan ji ba. Allah. Hafsat, Hafsat, Hafsat. Babban suna Hafsat. Hafsat. Hafsat mai babban suna.
Gashi. In yaso sai ka yi amfani da ita kafin a kawo mana.
To ke kuma fa? Ba wanda zai yi calling ɗinki?
A ba wani abu.
To shikenan.
Uwar gida sarauta ta bata. Ai wato kin ga fulawar nan? Wannan fulawar idan da ya ware sai na ƙara wata daga can. Kin san fulawa fa irin wannan fa idan ta yi sanyi ta zo ta yi wannan bajewar ta daɗa wa gida sanyi, tana sa magidanci ya ji baya son fita. Kin ga ni gaba ɗaya ma bana son na je waje. Na cikin gida na kawai na rakuya a gindin fulawar nan. Aha.
Mai gida.
Na'am.
Ni fa na gaji da cewa yau ka ce kana hutu, gobe ka ce kana hutu, har yanzu hutun nan bai kare ba ne wai?
Ya da Allah. An zo gurin tunda zancen kike so mu bari in zauna. Ai biki sani ba, ai ritaya ne. Ritaya. Da na yi aikin, na yi aikin, na koyar, na ƙara koyarwa. Yara ɗalibai yan cakwai-cakwai sun zama wani abu saboda ni, ana ta yabo na an wannan. Sai na ce to na yi ritaya. Na zo wani geji da zan huta na zauna ƴaƴana su gani. Ƴaƴana da iyayena kowa ya gani. Yanzu kawai fansho na da gratuity nake tsumi.
Mai gida. Ni fa na ji raɗe raɗin cewar an kore ku a aiki saboda wani cin amana da kuka yi.
Habba da Allah, ya kike wannan magana? Wannan makaryacin ne munafikin ya zo ike ta so sai ya haɗa ki da mijinki na aure. Har a tunin an yi sa kubu a ce wai na yi wani ba daidai ba a gurin aiki? Ritaya ne. Tsabar ƙwarewa ta ce nace ni ma zan ɗan huta wannan ɗan samu ɗan sarara nan da wani lokaci. Takara zan tsaya.
A baby, wani abu ne ya kawo ni gurinki mai matuƙar muhimmanci na gaske. Saboda so nake yau ɗin nan in ɗauke ki gaba ɗaya in kai ki gidan ƴan uwana da abokan arziki da waye a gaisuwa, in nuna masa cewar ga fa matar da zan aura. Eh, daga nan kin ga muka gama wannan gaisuwar, muka idar da gaisuwa, sai mu ranguɗa sai mu tafi gurin shayi. Sai mu kama VIP daga ni sai ke. Idan muka kama VIP muka gama shan shayi, to fa sai fa abin da fa inda fa burki ya taka, sai mu more soyayyar mu daga ni sai ke.
Dama manufar da take zuwa da kai guri na kenan? Manufar da take zuwa da kai guri na kenan? To ka sani ni ba lalatacciya bace irin ka, ka gane? Ka je can, ni ina da tarbiyya.
Na san me nake, ina da tarbiyya. Ka je can ka nemi lalatacciya irin ka, amma ni ba lalatacciya bace.
Baby.
Ke, ki gida. Ke.
Na wuni oga. An wani lafiya? Ai tun da safe oga nake ta zagaye-zagaye, nake ta wannan, ina son je wajen aiki. To sai aka dan samu wani arashin zance, aka samu wata matsala, sai aikin bai samu na je ba, sai na dan tafi wani guri. To daga nan kuma wallahi dai sai na rasa ina kaina iki, sai na out of sense in ji bature. Shine kuma dai ban san ina na tsinci kaina ba wallahi.
Ya yi kyau. Isa in nuna maka a gurin aiki gaba ɗaya totally bana ganin ka. Abin da nake ji a gari, kana ɓata yaran mutane da tarbiyyar su, shine na zo dara ta ci gida kina a gidana, ƙanwata ita ka zo kake bushewa kunne.
Sharrin shi ɗin ne wanda ni ba halina ba ne. Babanmu shine limamin masallacin unguwarmu.
To ni ma zan kamanta maka shirin shi ɗin yanzu yanzu da ba da daɗewa ba. Albarma ƙwaya ɗaya ce tak wacce zaka ci, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A inda za ka yi mun abu ba dan annabi ba, bar abinka.
Ani kira ni ka. Kire a.